Haushi da aniya ya ka noma, na madalla ba an gala
Ka san ba a dariyan mai noma.
Ko ba ya ci ya mai da abi ne kuɗi da aniya ya ka noma, na madalla ba an gala
Ka san ba a dariyan mai noma.
Ko ba ya ci ya mai da abi ne kuɗi.
Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin Na Duke, wanda Hausawa kan ce tsohon ciniki ko saka duniya ka yi tare, shirin da ke gayyato ƙwararrun masana kimiyyar aikin gona da kiwo da masu noma da hannayensu tare da masu lura da lafiyar dabbobi. A yau shirin namu ya sake gayyato ƙwararren masanin lafiyar dabbobi, Dr. Mubarak Muhammad Bello Sakkwato, ma'aikaci a ma'aikatar lura da lafiyar dabbobi da inganta kiwon kihi a jihar Sokoto, domin jin sanin shin me ake kira kare, wace halitta ce ake kira kare. Malam Mubarak, mu ne ma barka zuwa a cikin wannan zaure.
Jama'a, assalamu alaikum.
Kamar yadda na faɗa a farko na ce mun so mu san shin wace dabba ce ake kira kare.
To, kare ɗaya ne daga cikin dabbobi waɗanda ya kasance suke da alaƙa da ɗan adam.
Na'am.
Shi kare da shi da mussa su ne dabbobin da aka amince cewa sun fi zama kusa ga ɗan adam bisa ga kowace dabba.
Na'am.
Wanda kusan shekaru da dama ɗan adam ya ƙulla alaƙa da ita wannan dabba kare.
Na'am.
Waton ɗan adam yakan dibi alfanu da kowace dabba take da shi domin ganin cewa wacce ya kamata ta zama kusa da shi kuma ya kusancin ya kamata ya kasance.
Na'am.
Akwai abin da ya shafi gani da ji da sunsuna da taɓi, wanda kusan wannan suna cikin abubuwa guda biyar waɗanda ya kasance gaɓɓan ɗan adam ke samassuwa.
Na'am.
So wannan abin da ya shafi jin ƙamshi na sunsuna da kuma gani, to kare yana da rabo sosai a wannan ɓangare.
Ma'ana shi na da kaso mai tsoka.
Yana da kaso mai tsoka wanda ya kasance shi jin ƙamshi na kare ya fi na ɗan adam, ya fi kuma na sauran dabbobi. Sannan haka nan kuma gani nashi, iya muhallin da yake iya gani ya fi yawa bisa ga wanda ɗan adam ke iya gani. To tana yiwuwa wannan baiwar da Allah ya ma karnuka tana yiwuwa ita ta sa ɗan adam ya ji cewa bari ya kusanto da shi wannan kare a kusa da shi.
Na'am.
Wannan kare dabba ce wadda ya kasance mai cin nama, ba mai cin ganye ba kamar yadda sauran dabbobi suke. Haka kuma dabba ce wadda ya kasance tana ɗaukar kamar tana haihuwar 'ya'ya da yawa, wanda za ka ga a haihuwa ɗaya macen kare takan iya haihuwar 'ya'ya 8 har zuwa 'ya'ya 12. Dabba ce wadda ya kasance kuma zangon cikinta ba ɗaukan lokaci yake ba, za ka ga wata 2 ne da 'yan kwanaki take iya ɗauka a wannan zango.
Ta haihu.
Ta haihu.
Tana da lokuta kamar ɗari ko bazara ko damina take haihuwa?
Eh to, kamar lokaci na sanyi ta fi jin daɗin haihuwa a irin wannan lokaci. Amma kowane lokaci tana iya zuwa a kan heat, wato ya zamanto tana buƙatar miji, kuma idan aka yi saduwa a wannan lokaci ana iya samun ciki ga ita wannan dabba. Haka kuma bayan ta haihu takan ɗauki kaman kimanin sati 7 zuwa sati 12 ta yaye su waɗannan 'ya'yan da ta haifa. Kare za ka ga akan yi amfani da shi domin abubuwa da yawa, wanda daga cikinsu akwai abin da ya shafi ayyuka na kila abin da ya shafi farauta ko kuma gadi ko kuma ma kiwo na wasu dabbobi.
Na'am.
Duka waɗannan ɗan adam yana amfani da kare a wannan, wanda bai rasa alaƙa shi kuma da irin kaman aminci da yake da shi da ƙarfi da yake da shi da kuma kaifin tunani da ya kasance ya fi wasu dabbobi.
Na'am. Jin ƙamshinsa fa?
Jin ƙanshin shi, kamar yadda muka ce, ya fi na ɗan adam da kuma na sauran dabbobi da dama. Saboda akwai abin da ake kira olfactory lobe, wanda kamar wani sashe ne cikin jikin ɗan adam, wanda shi wannan sashe shi yake kula da abin da ya shafi jin ƙamshi. To shi kare yana da wannan olfactory lobe ɗin nashi yana da girma sosai, sannan kuma yana aiki wurin tace ƙamshi, ya iya bambanta wannan ƙamshi da wanda ba shi ba. So wannan ya sa ana amfani da shi ta wannan hanya ta abin da ya shafi jin ƙamshi, kamar abin da ya shafi harkar tsaro, kila harkar kila iya bambance wasu ƙwayoyi kamar yadda muke ganin karnuka da dama.
Ana koyar da su.
Yauwa, a kila a filayen tashin jiragen sama haka mukan gansu a wurin, akan gansu tare da 'yan sanda kuma kama masu laifi, wanda suna iya bambance ƙamshi tsakanin wannan da wannan kuma cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
To idan muka diba cewa kila karnuka suna da kashe-kashe, kamar sun samu kashe-kashe nawa kenan?
Kashe-kashen karnuka suna da yawa. Kusan kashi daban-daban za su kai kaman 400 daban-daban.
A duniya ko a nahiyar Afirka?
A duniya duka.
Na'am.
Wanda daman kaga adadin karnukan a duniya ya kai kusan miliyan 900. To yawan nan nasu ya sa kuma kashi-kashi suke, dangi daban-daban. Ya danganta daga kowane a baiwa da Allah ya ma kowane daga cikinsu.
Na'am.
Akwai dangin da za ka ga su kaifin tunani gare su da kaifin hankali, wanda za ka ga su an fi amfani da su abin da ya shafi kamar harkar abin nan da muka yi magana yanzu, security, tsaro, an fi amfani da su a ta wannan ɓangare.
Tsaro, na'am.
So wannan za ka ga akwai rukunin karnuka German Shepherd, Labrador da su Rottweiler waɗanda sun shiga cikin wannan kashi.
Na wace ƙasa kenan da ka faɗa?
Yauwa, wannan za ka ga ƙasashe daban-daban, akwai su a USA, akwai su a Germany. Kamar shi wannan German Shepherd da muka ce, kaga asalin shi daga Germany yake. Akwai wasu za ka ga daga Rasha ne asalinsu haka.
Na'am.
So wannan kashin za ka ga akwai su daban-daban, dangi daban-daban. Akwai kuma abin da ya shafi masu ƙarfin jiki da muka ce kamar irin su Mastiff, akwai Bull Mastiff, akwai Great Dane da ire-irensu. Su kuma za ka ga suna da ƙarfi sosai. Su ma ga abin da ya shafi tsaro ana amfani da su. Haka kuma akwai waɗanda ya shafi su kuma za ka gan su ƙananan karnuka ne, an ɗauke su ne kawai pet domin sha'awa. Za ka gan su 'yan ƙanana ne waɗanda za ka ga, yauwa, a gidaje za ka ga ma a falo ake zama da su, kamar Chihuahua.
'Yan kuci-kuci kuma gajeru ko?
Wani ɗan ƙaramin kare ne za ka gan shi yana da gashi sosai a jikin shi, wanda asalin shi daga ƙasar Sin yake. To wannan kashe-kashen, yawa, eh, su suka sa mishi wannan suna na Chihuahua.
Ok, don haka ya samu sunan Chihuahua. Na'am.
Yana yiwuwa kila kalma ce wadda kasance Sinanci.
Ta Cananci, ta Sinanci.
Yauwa, haka. So wannan ɗin akwai kuma waɗanda ya kasance kamar kila dangane da su kuma yawan fushinsu, ana buƙatar su suma ga abin da ya shafi security, kamar Rottweiler da muka yi magana. Za ka ga kare ne mai ƙarfi sosai kuma mai yawan fushi sosai, wanda wasu ƙasashe ma har sun hana amfani da shi. Saboda duk da kare yana da al'ada ta sabo kamar yadda muka ce, amma za ka ga shi wannan Rottweiler ɗin tsananin fushin shi yakan sa wani lokaci har wanda ya saba da shi yana iya yin lahani gare shi idan ya kasance ya shiga yanayin fushi.
Ya aibatar da shi. Na'am.
Za ka ga an samu rahotanni wasu ƙasashe har jarirai suke canyewa su irin waɗannan Rottweiler ɗin.
Saboda girman jikinsu ko?
Saboda girman jikinsu da kuma yawan kuzari da yawan fushi da suke da shi. So ana samun wannan, ko ka ga ma kila kare da aka sani cewa da aminci da shi da ubangijin shi, za ka ga akwai wannan alaƙa sosai.
Na'am.
To amma wani lokaci sai ya zamanto sai a samu kila motar da maigida ya saba zuwa da ita ya zo da wata mota ba ita ba. Kila ya zan ya kawo farmaki, ya zamanto kamin ya iya tantance ma maigidan ne ya yi mishi lahani.
Saɓanin wanda ya saba.
To ana samun waɗannan tare da su wannan.
Wannan maganar da ka yi sai ta tunatar da ni wasu na cewa ya fi yarda da hancinsa abin da ya shaƙo bisa ga idanunsa.
Kenan yana nuna cewa wannan magana gaskiya ce?
Lallai hancin shi, kamar yadda muka yi bayani cewa yana da wannan olfactory lobe ɗin wanda ya kasance ya fi na saura. To tasa hancin nashi yana iya shaƙo abu da nisa mai yawa. Sannan abin da ya shafi wannan aiki na hancin nashi ya fi ƙarfi bisa ga aikin idanun shi. Tare da cewa idanun nashi, kamar yadda muka ce, sun fi na ɗan adam, saboda yana da wata ƙarin eyelid, waton a idon shi wata gira wadda ya kasance fiye da ta ɗan adam, wanda wannan tana taimaka mishi ga ƙarin kariya ga idanu ne, kuma tana taimaka mishi ga ƙarin gani fiye da ɗan adam. Amma dai duk da haka nan ya fi amfani da abin da ya shahi ƙamshi gare shi fiye da abin da ya shafi ganin idanu nashi.
To yanzu tunda duniya tana cike da karnuka kamar yadda kai bayanin iya yawan adadi, yanzu to wace ƙasa ce ta yi yawan karnuka a duniya kenan?
To ƙasar America ta fi kowace ƙasa yawan karnuka a duniya. An ƙididdiga cewa akwai kimanin karnuka miliyan 69 zuwa 70 a ita wannan ƙasa ta Amurka, wanda baya gare ta sai ƙasar Sin, China, ita ke bi mata ga yawan karnuka. Ita ma ƙididdiga ta nuna ana samun karnuka kamar miliyan 30 da ɗan ɗoriya a wannan ƙasa, wanda daga ita kuma sai Rasha, ita ce a mataki na uku ga yawan adadi na karnuka a duniya. Wannan samun yawan karnuka a ƙasa ya ta'allaka ne da yanayi na ci gaban wannan ƙasar. Saboda ci gaba na zamani ya bayar da cewa ana amfani da su karnuka a wasu wurare daban-daban, saɓanin waɗanda muka yi bayani can farko cewa farauta ko gadi. To yanzu ci gaban duniya ya wuce wannan, ya sa akwai wasu ayyuka daban-daban da ake. So ƙasashe da suke da ci gaba na tattalin arziki da ci gaba na masana'antu, za ka ga su ne kan gaba a wannan Yawan adadin karnuka, kuma wanda kuma yake da alaƙa da ta irin ma da ake kula da lafiyar su waɗannan karnukan, wanda yana sa ya zamanto yaɗuwarsu tafi yawa a waɗannan ƙasashe.
yawan adadin karnuka.
Shi yasa cikin ƙasashen da muka ambata ba mu ji nahiyar mu ta Afirka ta shigo ba, wanda a wannan matakai ita nahiyar Afirka za ka ga a baya take, saboda ƙasashe matalauta da ƙasashe masu tasowa sun fi yawa a wannan nahiya tamu ta Afirka. So a nan dai Afirka, ƙasar South Africa ita ce ƙasar da ya kasance ta fi adadin karnuka fiye da sauran ƙasashe, wanda kuma ƙari da bancin ci gaba da muka ce na tattalin arziki da na masana'antu, kuma yana da alaƙa da ma ba da ainihin ƙididdigar, saboda za ka ga ƙasashe da suka ci gaba suna kula da kowane lokaci, kula da ƙididdiga adadin al'umma da dabbobi da ma komi da yake a ciki.
yawan adadin
So amma za ka ga mu a nahiyar mu ta Afirka, za ka ga ko ƙididdiga ta bil'adama ba a tantance ta ba, Balle har koma kan ta dabbobi.
tantance ta dabbobi. To yanzu idan muka diba a nahiyar Afirka, kamar yadda ka ce Afirka ta Kudu ita ce mahi rinjayen yawan karnuka. Baya ga, to yanzu in muka diba, to bayan wani jinsin karnuka suka yi fice da suna ko da alfanu a nahiyar mu ta Afirka?
To a nahiyar Afirka kusan dai za ka ga kowace ƙasa tana da irin nata yanayi na karnuka. Amma dai wanda duniya ta fi kula da su, akwai wani jinsin kare sulki wanda yake ana samun shi a ƙasar Egypt, a Misira.
Ya yanayinsa yake?
Yauwa, yanayin shi za ka ga yana da tsayi sosai, yana da gashi a jikin shi, kalar shi ta fi kalan kamar abin da ya shafi ruwan zuma-zuma haka, kamar haka yake a jikin shi. So wannan shi ne karen da ya kasance ya fi fice a ainihin ita wannan nahiya ta Afirka. So akwai, kamar yadda na ce, kuma na ƙasashe daban-daban, kamar namu na Najeriya mongrel kamar yadda ake kiransu, duk da yake wasu suna ganin kamar wannan sunan bai dace da su ba, akan tsaya da kiransu kamar dai local dogs haka, wanda ya kasance su ne 'yan gida namu, wanda za ka gan su kamar su ma jikinsu kamar yawa da kala abin da ya shafi brown haka a jikinsu, kuma akan samu surki Na su waɗannan karnukan saboda Yauwa, a zamanmu a nahiya ta Afirka, kamar da na ce da ba mu cika mai da hankali ga abubuwa ba, za ka ga an cika samun ya zamanto ana samun cross breeding tsakanin haɗuwar wannan jinsi da wannan jinsi.
Ko masu tambura-tambura haka.
Za ka ga duka 'yan gida ne, amma akwai bambanci. Mai brown ɗin nan kaga yana da bambanci da mai fari da ɗan baɗara-baɗara baƙi, baƙi ma daban yake, shi ma duk ana samun su. Amma saboda babu tantancewa kuma yawa na karnuka waɗanda ya kasance stray dogs ne wanda sun yi yawa, wanda ba a tantance masu su ba, akwai su da yawa, to sai ya zamanto ana samun shigar barbara tsakanin wannan da wannan, ya zamanto jinsin na garwayewa.
To masu kallon mu, za mu je takaitaccen hutun rabin lokaci. In mun dawo za mu dora da tambaya ta gaba domin Dr. Mubarak ya warware mana zare da abawa akan halittar da ake kira kare.
Da aniya ya ka noma, na madalla ba an gala ka.
Ka san ba a dariyan mai noma.
Ko ba ya ci ya mai da abi ne kuɗi, da aniya ya ka noma, na madalla ba an gala ka.
Ka san ba a dariyan mai noma.
Ko ba ya ci ya mai da abi ne kuɗi, da aniya ya ka noma, na madalla ba an gala ka.
Ka san ba a dariyan mai noma.
Ko ba ya ci ya mai da abi ne kuɗi, da aniya ya ka noma, na madalla ba an gala ka.
Ka san ba a dariyan mai noma.
Ko ba ya ci ya mai da abi ne kuɗi.
To madalla, masu kallon mu, mun sake dawowa domin mu dora inda muka tsaya da Dr. Mubarak Bello domin jin tambayar mu ta gaba. Shin Dr. Mubarak, wani kare ne ya yi kowane kare basira da riƙon abin da aka son a koyar da shi don aiwatar da aikin da ake buƙata?
To, kamar yadda na ce, yanzu zamani ya bayar da ana amfani daban-daban da su karnuka. Kamar can asali farko-farko ana amfani da su ne farauta, abin da ya shafi gadi, abin da ya shafi kiwon dabbobi da ake yi.
dabbobi
So amma yanzu saboda cigaban zamani da kuma yadda ɗan adam ke sarrafa ƙwaƙwalwar shi, ganin cewa ya ci ribat abin da yake rayuwa tare da shi a duniya, ya sa aikin ya ƙaru. Abin da ya shafi aikin security wanda ana amfani da su ko dai domin kama masu laifi ko kuma domin tantance wasu abubuwa kila da ya kasance ƙasa da ƙasa akwai doka ta shiga da su, kamar ƙwayoyi da muke ganin karnuka a filayen jiragen sama. Ana amfani ma da karnukan yanzu abin da ya shafi kamar yin jagoranci ga mutane masu tawaya haka. Za ka ga makafi a ƙasashen da suka ci gaba suna amfani da karnuka domin ya kasance sun zama 'yan jagora gare su.
Ma'ana wajen tsallakar titi da sauran.
Na Wajen tsallakar titi. To haka ma ga abin da ya shafi ma asibitoci, za ka ga inda suka ci gaba suna amfani da karnuka. Za ka same su a asibiti domin taimaka ma masu aikin jinya su ma ga irin yadda ɗan adam zai iya jure abin da ya shafi waton jin zafin raɗaɗin curuta. Haka ma za ka ga yanzu ana amfani da su a wasu wurare ga abin da ya shafi kaman ko kila kamfuna masu sayar da wasu ababe haka. Za ka ga karnukan da aka ba su waton kamar tarbiyya, horo na musamman, za ka ga ana amfani da su domin zirga-zirgar raba waɗannan abubuwa na kamfanunnuka. So wannan ya sa ba lalle mu ce ga kare guda ba takamamme wanda shi ya fi ɗaukan tarbiyya, ya fi ɗaukar training. A'a, ya danganta daga kowane ɓangare me ake son a cimmawa. Karen da ake kira German Shepherd kusan shine kare da ake gani cewa yana gaba-gaba sosai ga saurin riƙewa da kuma ɗaukar horo. Akwai kuma Labrador.
Kana nuna cewa wanda 'yan sanda kan amfani da shi?
Yauwa, mahi yawa za ka ga karnukan da 'yan sanda suke amfani da su, wannan German Shepherd ɗin yana ɗaya daga cikin wanda suke a wannan jinsi. Yauwa, haka akwai shi ma kamar Labrador da muka ce, shi ma za ka ga yana cikin karnukan da ya zamanto suna ɗaukar tarbiyya. Amma akan kula da me ake so a yi. Yanzu kamar mun yi maganar cewa wasu karnuka sun fi wasu girma. Saboda haka ba za ka zo ga abin da ya shafi gadi ba sai ka ce a'a, kare Wannan bari abin da ya shafi gadi, kila kai training na Chihuahua wanda muka ce ɗan ƙarami ne, za ka gan shi a falo ma aka aje shi.
Wannan na can ɗan ƙaramin nan.
Ka ga ba zai ba mai laifi tsoro ba, sannan bai da ƙarfi ko kuzarin da ma shi ka iya kai farmaki ga kila yauwa.
Wanda ake son ya kai.
So za ka ga wannan aikin shi daban. Shi ma wanda aka aje shi na pet ɗin, na sha'awa ɗin, shi ma ai akwai irin tarbiyyar da ya kamata ya mai. Amma dai don gadi sai ka dibi wane jinsi ya kasance asali ne don wannan ɗin ya kasance ana aje shi, sai a yi mai tarbiyya a kan wannan. Abin da ya shafi farauta, ka ga karen da muka gama magana ɗazu cewa Rottweiler mai saurin fushi, ka ga ba za ka sa shi wurin farauta ba. Ko an yi mai training na farauta zai yi wahala ya zan ya ɗauka, saboda saurin fushin shi kila idan ya kama, mun ce har jarirai yana iya ci, to ina ga an tura shi ya kama dabba. Ka ga ya riƙe ta ya iya kawo ta ga Ubangiji ne yana da wahala, kila ƙarshen ta ko da za ana za a ga yauwa, ehen, ya zama fitina.
Tabbas. Ko ya kawo ko a je karɓa ɗin abin ya zama fitina.
To ka ga wannan ɗin ya sa sai an kalli buƙata, sai kuma ya zamanto an yi training daidai da ita wannan buƙata, abin da ake son a cimma.
A Dr. Mubarak, akwai karnuka ko in ce rukunin karnukan da ake sukuwa kamar yadda ake yin ta dawaki. To waɗannan rukunin wani kala ne ake sukuwa da su ko kowane kala aka so ana iya sanya su cikin sukuwar karnuka da ake yi a ƙasashen waje?
Ba kowane ba, za ka ga ƙasashe da suka ci gaba suna wannan tserar ta karnuka, wanda yake shi ma akwai jinsi na musamman keɓantacce wanda ya kasance su waɗannan jinsin su ne waɗanda ya kasance masu gaugawa ne sosai, suna da saurin tafiya idan aka haɗa su da sauran karnuka. Za ka ga a jinsinsu za ka ga jikinsu suna da tsayi daidai gwargwado, ƙafafuwansu kuma suna da tsawo, sannan za ka ga kuma ba su cika kauri ba sosai. Saɓanin kamar Bull Mastiff da muka ce za ka ga yana girma ma kamar maraƙi za ka gan shi.
Suna da girman jiki.
To su za ka ga ba su cika wannan girman ba. Kamar dai da muka ce daman kowane kare ana dibin me yake da shi a halittar shi, wace irin sura yake da ita ta halitta. To zaman cewa mun ce kare dabba ce mai tunani mai kaifin basira, to sai ya zamanto wannan yau da gobe ta sa an tantance an ga cewa wannan shi ka iya wannan aikin. Don haka kallon fasalin shi da surar jikin shi ta sa ana iya mai training kan wannan abin kuma ya zamanto ya ɗauka, kuma idan aka yi wannan aikin da shi ya zan an samu nasara.
To yanzu idan muka je kila ga mai son shi kiyata musamman a namu nahiyar Afirka, wanda kila mai basira ne yake son ya kiyata domin ya yi amfani da shi ta hanyoyin ko gadi ko kiwo ko wani abu mai kama dai da a riƙe ga kai. Yanzu a gun ku masana, wane kalar kare ya kamata a ce mutum ya yi kiwo don cimma wannan buri?
To mu namu karnuka na gida kamar yadda na ce, abin nan local dogs da muke da su mongrels, su ma suna da nasu alfanu da suke da shi. Saboda haka ya kamata a ce mun fara tunanin namu farko yanda za mu iya sarrafa su, ya zamanto mun yi musu training sun iya yi mana abin da muke buƙata. Amma dai za ka ga ga al'adarmu da kuma ɗabi'anmu na mafi yawa buƙatar karnuka a wannan yanki namu na Afirka ba ta cika wuce abin da ya shafi gadi ba. To shi German Shepherd da muka ce shi ne mafi sauƙin mu'amala. Sauƙin mu'amalar shi shine na farko dai bai cika yawan abin da ya shafi fushi ba kamar yadda muka ce. Sa'annan kuma yana da saurin ɗaukar training. Bancin haka kuma yana da kaman kaifin tunani na bancin ma training ɗin da aka bashi, yana iya bambanta kamar abin da ya shafi kamar a ce hikima. Yanzu akwai wanda idan aka ce mai wagga hanya ita za a bi a je kasuwa, to ita ɗaya ya sani. To amma shi kaifin basirar shi tasa kamar yana iya ƙara ma kai ne Wani bambantawa tsakanin wannan da wannan. Zai iya gano cewa a'a, ashe ana iya bi nan a tafi ba sai waccan hanya wadda anka nuna mini ba. So za ka ga daman kare kowane iri ne yana kula da territory, abin da ya shafi muhalli ne. Zai yi ƙoƙari duk inda ka aje kare zai yanka ma kai ne cewa ina iyakat muhallin da an nashi. Wanda ya shigo wannan wurin to zai ɗauke shi matsayin cewa wanda ya shigo muhalli ne. To haka kuma yana iya bambanta mutane, wanne ne mugu ba wanne ne ba mugu ba. Za ka ga da yawa kare gashi nan gadi ya kai, amma mutane su yi ta zuwa suna wucewa baka ga ya yi wani tashin hankali ko wani abu ba. Amma duk radda wani ya biyo za ka gan shi baka gane da wata sura ta rashin abin nan ba. Amma shi saboda kaihin wannan tunanin da Allah ya bashi ya sa yana iya gane wannan mugu ne, sai ka ga ya tashi yana haushi. To bancin dai namu na gida, to yana da kyau idan har mutum yana buƙatar aje wannan karen ya kasance kila shi wannan German Shepherd ɗin da muka yi magana shi ne mutum zai aje.
To madalla Dr. Masu kallo, ina ganin duka-duka nan za mu naɗa labulen wannan shiri, duk da yake mu Dr. Mubarak Bello ya koro bayanai, amma dai za mu neme shi a sati mai zuwa domin mu ɗora inda muka tsaya. Dr. Mubarak, muna godiya da idan muka gayyace ka kana halarta kuma kana ba mu goyon baya da haɗin kai domin bayyana mana abubuwa don ilmantar da al'umma. Allah ya saka da hairi. Masu kallon mu, a madadin Dr. Mubarak Bello, ni Umar Bandi ko Kwari da Bello da Malam Bello Mamman da ya haɗa ni da ku nike cewa da ku kuma assalamu, haɗu a mako.
Haushi da aniya ya ka noma, na madalla ba an gala kasa.
Ka san ba a dariyan mai noma.
Ko ba ya ci ya mai da abi ne kuɗi da aniya ya ka noma, na madalla ba an gala kasa.
Ka san ba a dariyan mai noma.
Ko ba ya ci ya mai da abi ne kuɗi da haushi da aniya ya ka noma, na madalla ba an gala kasa.
Ka san ba a dariyan mai noma.
Ko ba ya ci ya mai da abi ne.